الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na shehin malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah madaukin sarki ya ji kanshi da rahama. Littafi da muka saba karantawa a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa a kowace Alhamishi tsakanin magariba da isha'i. Wannan kuma shine darasinmu na farko bayan Ramadan. Kenan kafin Ramadan na manta ko darasi nawa muka yi, 20 muka yi ko 20 ba wani abu nake tsammani. To insha Allahu dai inda za mu tashi hadisi na 29 ne akan babi. Babin da malam ya samu suna shine babul gusli minal janabati, babin wanka na janaba. Kenan wannan babi zai yi magana ne akan wankan janaba. Wanka dai kowa ya san abin da ake nufi da shi. Idan aka ce wanka, ana nufin game jiki da ruwa, shine ake nufi da wanka. In ma dai wankan ya zama na ibada, in ma ya zama na al'ada, in ma ko ma dai da magani ne za a yi shi, inda an jike jiki da ruwa to ana ce mashi wanka. Wannan shine shi ake ce ma alguslu. To sannan janaba kuma kalma ce wadda ta samo suna daga nisanta, domin ana cewa mutum ya nisanta idan ya kusanci iyalin shi, sai a ce wato ya nisantar da maniyin shi daga jikin shi, domin ya fitar da shi, domin shi ne ake ce ma janaba. To wannan wato hukunci ne, ko in ce darasi ne wanda yake da tsada ƙwarai, domin na daga cikin tushe na ibada wanka na janaba. Mutumin da bai iya wanka ba, to babu shakka kamar a ce kana sallah ce baka iya alwala ba, domin idan ba alwala to babu sallah. To haka nan shi kan shi wanka, idan babu shi to babu tsarki, idan babu tsarki to babu sallah. Kenan dole ne kowanne daga cikinmu ya tabbatar ya iya wanka, wankan janaba, wanka na musamman ɓangaren mata, wanka na ɗaukewar jinin haila, wanka na ɗaukewar jinin biki, wajibi ne ga kowace mace ta iya. Wankan janaba kuma wajibi ne ga kowane namiji ya tabbatar ya iya shi, ko in ce namiji da mace. Wannan shine. Saboda haka a ƙarƙashin wannan babi za mu tashi hadisi na 29, ni na 28 ne a wajena. Shine an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi, laqiyahu fi ba'd turukil Madina, ya haɗu da manzon Allah a cikin wasu ko wani sashe daga hanyoyin garin Madina. Abu Huraira ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa junubun, alhali yana da janaba. Abu Huraira da janaba ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gari a Madina. Kala, sai ya ce, fan khanastu minhu, sai na toge ko na noke daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma wato wadda ta zo in khanastu da ya ce, wato kalma ce wadda ta zo da nun, sannan ta zo da kha, sannan ta zo da sin, ta fito ne daga kalmar alkhunus. Alkhunus kuma shine wato jinkirta ko yin da baya da baya, at-ta'akhur wal ikhtifa, wato mutum ya dinga togewa baya baya yana ɓoyewa, shine ake ce ma wato shine ya zo a cikin Alkur'ani mai girma inda zaka ce wa min sharril waswasil khannas, shine mai nokewa yana ja da baya.
Ko shine al-khannas. Ko fala uqsimu bil khunnas. Khunnas ita ce wato tauraruwa wadda take ja da baya da baya har ta ɓaci. Duka daga wannan kalmar ne aka samu waɗannan sunannakin. Saboda haka Abu Huraira sai ya ce fankhanastu, sai na noke, na ɓoye, ban yarda annabi ya ganni ba, na ja da baya. Ya ce fa zahabtu, sai na tahi, fagasaltu, fagtasaltu, sai na yi wanka. Ya koma sai ya je wanka. Sun maji'itu, sannan sai na zo. Bayan ya je ya wanka sai ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙal, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina kunta ya Aba Huraira, ina ka kasance ya kai Abu Huraira, ban ganka ba. Ƙala, sai ce kuntu junuban, na kasance ina da janaba. Wannan kalma ta junub, a ce junubun ko junuban, wato kalma ce wadda take da jam'inta ana kiran shi a haka, kuma mufradin shi ma ana kiran shi haka. Wa in kuntum junuban, kaga wannan jam'i ne ko? To haka nan kuma ya ce kuntu junuban, kaga na kasance ina da janaba. Kanan kalma ce wadda tana ɗaukar jam'i, tana ɗaukar wato ifradi. Ina fata an gane. Ya ce sai na kasance ina da janaba. Fakarihtu an ujalisaka ya Rasulullah, sai na yi kyama ko na ƙi in zamana tare da kai, wa ana ala ghairi taharatin, alhali ni ban da ɗahara, ban da tsarki, ina da janaba, sai na yi kyamar in zo in zamna wurinka ya Rasulallah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, innal mu'mina la yanjusu, ai shi mu'mini baya zama najasa. Bi ma'ana kasantuwar kana da janaba baya nuna cewa kai najasa ne. Ina fata an gane. Kasantuwar yana da janaba baya cewa wane ya zama yana da najasa ne shi. Ai kun gane. Amma tsarkin janaba tashi, rishin tsarkin shi na janaba yana nan, amma tsarkin shi na mummuni yana nan, shi ba najasa ba ne. Saboda haka bai hana shi ya zo ya zamana majalisi ba a yi hira da shi, bai hana shi ya zo ya zamana majalisin ɗaukar ilimi ba, domin majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam majalisi ne na ɗaukar ilimi, ba a hana shi haka ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai kawo mummuni baya zama najasa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, Imam Tirmidhi ma ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, Imam Al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. To me za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi? Shine za mu ga cewa lalle wata rana Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya fito a cikin hanyoyin Madina, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Sai Abu Hurairah ya riga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana da janaba, sai ya noke baya baya, bai yarda ya haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda yana kyamar ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da janaba. Saboda wato ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin da manzon Allah yake da shi, kaga sahabi yake ganin cewa bai ma dace ya je ya zauna majalisar annabi ba yana da janaba. Yake ganin bai kamata ma ya irin wannan ba. Sai ya koma maza maza, sai ya je sai ya wanka, sai ya dawo. To bayan ya zo ne ya zauna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce ina ka tafi ne? Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaji kaji janaba gare ni, to ni kuma sai nake kyamar in zo in zauna inda kake ina da janaba. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a'a, subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, ai shi mumuni bai zama najasa. Dan kana da janaba baya nuna cewa in ka zo ka zauna wuri na kai najasa ne. A'a, ba najasa ba ne, illa iyaka baka da tsarki dai wanda in ibada ta tashi za ka yi ibada, musamman ta sallah. Na fata an gane. To wannan hadisi me za mu cira a cikin shi na darussa? Za mu ga cewa wato kasantuwar janaba dai ba ta zama najasa wadda take sabka a jikin mai ita. Bi ma'ana kasantuwar shi da janaba baya nuna cewa jikin shi ya zama najasa. Ina fata an gane. Kada mutum ya ɗauki wannan magana ko wannan ma'anar ya je wata rana ya jefa ma wasu musulmi ita, a ce ai mutum ne yana da janaba. A'a, tunda kana da janaba to nan ka zama najasa.
A'a, wannan kuskure ne. Mummuni baya zama najasa, innama yana ɗauke da rashin tsarkin da idan ibada ta tashi ta sallah ba zai yi ba, amma shi ba najasa ba ne. Ina fata an gane. To wannan kenan. Sannan wannan hadisi za mu ɗauki darasi a cikin shi cewa kasantuwar shi mutum a zatin kan shi, ko yana da rai ko ya mutu, shi bai zama najasa. Musamman wato mummuni bai zama najasa. Kasantuwar wannan janaba ta riga ta kama shi, ba zai zama najasa ba, kamar yadda muka na karanta a farko kenan. Wannan hadisi kuma za mu ga cewa yana da akwai halaccin jinkirta wanka ashe bayan maholki ko bayan saduwa. Akwai halacci, tunda ai kun ga ya yi janaba, yana da janaba har ya hito gari. Ina fata an gane. Kenan yana nuna halaccin jinkirta wanka bayan ɗaya daga cikin abin da zai sa janaba ya faru ga mutum. Ɗaya daga cikinsu shine ko ya zama maholki ya yi ko kuma ya zamanto saduwa ya yi da iyalin shi. Tunda kun ga ba taken ke ba, Abu Huraira ga hanya ya gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan daga gidan shi hito. To sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu wato girman ma'abuta falala, ma'abuta ilimi, ma'abuta wato daraja. Saboda ta yanda ake ganin ya kamata in za a zamna da su aje da kama kyakkyawa. Ina fata an gane. Abu Huraira yana ganin bai kamata a ce yana da janaba ba ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamna ba. Ya kamata a ce inda zai zo majalisi ya zamanto yana da kyakkyawan kama. Ina fata an gane. Kun ga wannan yana nuna matsayi da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ma masu maɗaukaka, masu falala daga cikin bayin Allah, ko dai ya zamanto malamai, ko ya zamanto a'a wasu manyan mutane wanda suke da daraja. Bai kamata ba a ce in za ka zo wurin, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san Abu Hurairah na da janaba ba. Inda zai zo ya zamana ba a iya gane yana da janaba, ko a gane? Ba za a gane ba. Amma shi da kanshi, saboda darajar da yake ma manzon Allah da matsayin da yake gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake kyamar shi da kanshi ya zo ya zamana wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da janaba. Wannan kuma shine malamai suka ce yana daga cikin wato girmamawa ta mai daraja a zuciyar bawa. Ba wai ka girmama mutum ga baki ba, ka darata shi ga baki ba, ko kuma in kana son wani abu gare kaɗai ka darata shi ka girmama shi, amma bayan idan shi komai kana iya faɗi game da shi, komai kana iya aikata game da shi. Wannan ba girmamawa ba ce. Kaga Annabi bai san Abu Huraira na da janaba ba, amma Abu Huraira yake kyamar ya zo ya zamana majalisin Annabi yana da janaba. To wannan kenan. Saboda haka kuma yana da kyau idan malami yana da majalisi, idan lokacin da ya kamata ya ga wani yayi bai gan shi ba, yana iya in ya zo ya tambaye shi ya ce, wane yau lahiya ba a hito ba, wane yau lahiya ban ganka ba, ka jo majalisi? Shi kuma yana da kyau ya yi bayani, eh ban zo ba saboda dalili kaza dalili kaza. Kun ga ba laifi ne ba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya Abu Huraira ko? Shi kuma Abu Huraira ya ba manzon Allah labarin abin da ya faru. To kaɗan daga cikin abin da wannan hadisi ya kumsa kenan. Sai hadisi na 30 daidai ko? Hadisi na 30 shine an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mun Allah sabata a gare shi ya kasance izaktasala min aljanabati, idan zai yi wanka na janaba. Kun ga izaktasala, wai wannan iza arada an yagtasila min aljanabati kenan. Ina fata an gane, idan yayi nufin yayi wanka kenan, ba idan yayi wankan ba. Wannan shine malamai suke ce ma iradatul fi'li bil fi'l. Ai kun gane, wato nufin aiki amma da aiki. In kun dibi fasara magana cewa ta yi izaktasala milal janabati, kaga sai ka ce idan yayi wanka na janaba. Shi ko ba yana nufin idan yayi wanka ba, idan yayi nihin wankan ake nufi, ba niyya ba ce. Ya yi nufin zai yi wanka, bai zo wurin wankan ba, balle a yi niyyai.
Ka fahimta? Yanzu akwai nihi. Misali, yanzu kana da janaba, ko kuma yanzu kai ɗin nan wanka za ka yi na ka ji sanyi a jikinka. Daga inda kake, ko ƙofar gida, ko cikin gida, ko zaune, ko wani wuri, za ka ce bari in tashi in je in yi wanka, ko ba haka ba ne? Kaga wannan nihin ka ne ka fito da shi gari. Ina fata an gane ko? To amma ita wannan kalmar ta Larabci sai ta zo da ma'anar in yayi wankan, amma bayan tana nufin in yayi wanka ba, idan yayi nihin wankan. Shine na ce muku malamai sun suke ce ma wannan ka'idai iradatul fi'li bil fi'l, ma'ana nufin aikata wani aiki amma da wani aikin. Kaga da wankan ne yayi nufin wankan, sai ta ce izakta sala, ai iza arada al-igtisal, ko kuma iza arada an yagtasila min al-janabati, idan yayi nufin yayi wanka na janaba. To gasala yadaihi, sai ya wanke hannayen shi. Na farko sai ya wanke hannayen shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufin wanka, abin da yake fara da shi kaga wanke hannaye. Thumma tawadda'a wudu'ahu lisalat, sannan sai ya alwala, alwallar shi irin ta sallah. Kowa ya san da ake alwala ta sallah. Za a kurkura baki, a shaƙa ruwa, a hyace, a wanke huska, a wanke hannun dama zuwa gwiwa, a wanke hannun hagu zuwa gwiwa, a shafa ruwa, a kwankwala kunya, a wanke ƙafafu, ƙafar dama a sanan ta hagu. Ba shine alwala ba? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, alwala da irin wanda ake sallah da ita. Daga nan summa yukhallilu bi yadayhi sha'arahu, sannan sai ya wato ya tsatsafe gashin shi da ainihin hannayen shi guda biyu. Abinda ake nufi tsatsafewa, a jika hannu da ruwa, a murza kai. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Bayan ya gama alwala, sai ya jiko hannayen shi, sai ya jika kanshi, shine yukhallil. Hatta idza zanna, har sai ya samu rinjayen zato. Idan an ce zanna a nan, ba ana nufin yaƙini ba, don babu sharaɗin da ya nuna cewa dole sai an samu yaƙini. Ina fata an gane. Amma rinjayen zaton shi dai komai ya tabbata, shine zanna a nan. Annahu qad arwa basharatahu, haƙiƙa fatar shi ta riga ta jike da ruwa ta can. Idan aka ce basharatahu a nan, fatar shi wadda gashi ya lulluɓe, gashin kai lulluɓe kenan. Idan aka tada gashi, aka tada gashi, aka zuba ruwa, to za a tabbatar da ruwan sun shiga ciki. Idan da za a zuba ruwa bisa kai, in akwai suma da yawa, idan ba a motsa ba, babu tabbacin ruwan za su kai ga jiki. Ko akwai? Babu tabbaci. To shine a fada alaihil ma, sai ya kwararo ruwa a kan shi salasa marratin, haso uku. Wannan malamai suka ce wannan tada gashi da ake na farko, wato yana da wani alfanu a jiki, kuma yana ba da kariya. Akwai wata fa'ida da ke tare da shi. Me fa'ida? Ita ce duk lokacin da za ka ebi ruwa ka zuba musu kanka ba tare da ka fara motsa wannan gashin ba, to yana iya haddasa maka ciwon kai, kuma yana iya haddasa maka wata cutar daban a cikin ƙwaƙwalwa. Amma kamun ka ebo ruwa ka zuba cikin kanka, sai ka fara jiko kan hannayenka, sai ka tada gashinka, sannan ne sai ka ebo ruwa ka zuba. Ina fata an gane. To sun magasala sa'ira jasadihi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke sauran jikin shi baki ɗaya. Kun ga wannan ta ba mu siffar wanka ko? Wakalat, sai ta ce, kuntu agtasilu, na kasance ina wanka, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, daga ƙwaryar ruwa guda. Ƙwarya guda suke iba ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi wanka tare. Ta ce nagtarifu minhu jami'an, muna kabto ruwa daga wannan ƙwarye baki ɗayanmu, shi ya ebo, ni in ebo cikin ƙwarya guda tare da juna. Wannan ya tabbata Tsakanin mata da miji za su iya shiga ban ɗaki su yi wanka tare da juna, ya halatta. Kuma yana daga cikin abin da ake iya samun darussa daga ciki. Daga cikin darussan za a iya samun karantarwa a ciki. Idan ka shiga kai wanka da kai da iyalinka, idan ka ga inda ta yi kuskure sai ka gyara mata. In kuma kai ba kai ne malamin ba, ita ce malamai, in ta ga inda ka yi kuskure sai ta gyara muka. Kaga an ci amfanin juna a nan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zafiri yake hita tare da iyalin shi yayi wanka su gani, su yi wanka tare kowa ya gani. Har ma akwai ruwa da ta zo, Aisha tana ce manzon Allah, da'ali da'ali, bar mun ruwan haka nan, bar mun haka nan, da shi da ita. To wannan kenan. To kun ga wannan hadisi shi ma al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito shi, Turmizi ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, al-Imam al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. Ruwayan ma ta biyu Imam al-Bukhari ya rawaito ta, Imam Muslim ma ya rawaito ta, haka Abu Dawud ya rawaito ta, Imam Nasa'i ma ya rawaito ta, al-Imam al-Baihaqi ma ya rawaito ta. To wannan kenan. To kun ga a nan shi wannan hadisi ga abin da yake karantar da mu kenan. Kuma Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta siffanta mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wanka lokacin da ya tashi zai wanka janaba, ga abin da yake farawa da shi. Na farko yana farawa da wanke hannaye, ba a zuwa kawai a tsoma hannaye cikin kwanon ruwa da sauransu, sai an fara wanke hannaye kamar yadda za mu gani a wata ruwaya daban. To a cikin wannan hadisi abin da za mu ɗauka na darasi shine wato shar'ancin wankan janaba. Ya kasance wankan nan ko da da saduwa ne aka yi shi, wankan nan wato janaban nan ko ta saduwa ce, janaban nan ko ta maholki ce, an shar'anta dai dole a yi wankan janaba idan wato janaba ta riga ta kama. Kuma ko ta halin kakama da janaba ta kama, in dai mani ya fito, to shikenan za a yi wanka. Wannan kenan. Saboda haka sannan kuma wannan hadisi yana nuna mana wato shar'ancin yin wanka tsakanin mata da miji a cikin kwano ɗaya ko bokiti ɗaya ko roba ɗaya ko ƙwarya ɗaya ta ruwa, su je su yi wanka tare da juna a yabi ruwa. Ba wai wani ibi nashi ba kowa ya ibi nashi ba, a'a, ibi ruwan gaba ɗaya kowa je yi. Kasantuwar kowa na sa hannun shi cikin ruwan baya sa ruwan su samu matsala, ba su da matsala ko kwara ɗaya. Sannan kuma ko da sashen su yana kallon al'aurar sashe ya halatta. Bi ma'ana mata da miji ce, ko da namijin yana ganin matar tsirara, ko da matar tana ganin namijin tsirara, matsayinta na matar shi, matsayin shi namijinta, babu haramci ko guda ciki, ya halatta. To sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu fara gabatar da gaban alwala idan aka zo wanka. Wannan sunna ce mai ƙarfi, a fara gabatar da gaban alwala idan aka zo wanka. Wannan kenan. To kaɗan daga cikin abin da shi wannan hadisi ya ƙumsa kenan. Sai hadisi na 31 shine an Maimunata bint al-Haris zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qalat. An karɓo hadisin daga Maimuna diyar Haris, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita Maimuna, kun ga waccan ma Aisha matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam ko? Wannan ma Maimuna matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ta ce wada'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wudu aljanabati. Ta ce na aje ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wudu aljanabati, ruwa na wankan janaba. Kaga wadu'a da wawun da fataha wa ruwa, in ma ruwan alwallan ne ana cewa wadu'a, wato ruwan alwala da fataha. Idan alwala ake nufi sai a ce wudu, sai a sa musu damma. Ina fata an gane. Ta ce fa'akfa'a biyaminihi, sai ya karkato ko ya kwabo da damar shi ala yasarihi akan hagun ɗin shi.
Marrataini, har so biyu, au salasan, ko so uku. Ai an gane, in an kawo ruwa cikin ƙwarya, idan ana so ka sa hannaye ciki, amma ana sa a wanke hannayen, ya za a yi? Za a karkato kenan ko? To shine akfa'a, ta karkato kenan. Sai a sa wannan hannun na dama sai ya karkato, sai hannun hagun na ana zubo ma hannun hagun, sai hannun hagun ana wanke shi. Marrataini, an yi haka so biyu, au salasan, ko kuma so uku. Sun magasala farjahu, bayan ya wanke hannuwan shi, sannan sai ya wanke farjin shi. Farji yana ɗaukar namiji, yana ɗaukar mace, duk ɗaya ne. Duk ɓangaren al'aura, to ta namiji ko ta mace, duka ana iya kirinta da farji, ba matsala ba ne. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke gaban shi. Gaba shi ne tun daga cibiya har zuwa gwiwai, inda ƙazanta take fita, ya wanke da wannan hagun ɗin nashi. Summa daraba yadahu bil ardi, sannan ya bugi hannun shi da ƙasa, ma'ana ya bugi ƙasa da hannun nashi, au awil ha'itu, ko kuma ga bango. Bango kenan. Me ake so yanzu? Wannan hannun da ya wanke wannan ƙazantai, to yanzu abin da ake so a sa shi ƙasa a goge, a gurza, ko kuma a sa shi ga bango a goge. Malamai suka ce in ko duk wannan bata samu ba, sai a sa detergent, akwai sabuni na ruwa sai a wanke, ko kuma sabuni na abin nan, ko kuma sokilin, ko kuma da sauransu dai, in akwai shi sai a sa shi, sai a wanke hannun, shi kenan yayi. Dama menene illai? Illa ita ce wannan ƙazantar da hannun ya taɓa a wanke ta, ko ba haka ba? Shi ne yasa za a sa shi ƙasa a gurza, a gurza. To tun da wurin karo ne, kaga ba zai fitar da abun ba, tunda bai da girji ko? To sai ana iya sa sabuni sai a wanki. To shi ne ya ce summa madmada, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kurkurar baki, wastan shaka, kuma ya shaƙa ruwa. Kenan ya yi kurkurar baki, ya shaƙa ruwa. Sun magasala wajahahu wa zira'aihi, sannan ya wanke huskar shi da kuma zira'o'in shi. Ya wanke huska, ya wanke zira'o'i a zuwa nan. Kun ga alwala yake sufanta mana. Yace summa afada ala ra'sihi, sannan ya kwararo ruwa bisa kan shi. Kenan afada, ya kwararo ruwa, ala rasi, a kan shi, kenan ya wanke kan shi. Summa gasala sa'ira jasadihi, tace sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke sauran jikin shi gaba ɗaya, ya wanke sauran jikin shi. To bayan yayi wannan, summa tanaha, sannan sai ya dan gusa kaɗan na, fagasala rijlaihi, sai ya wanke hannun ƙawahuwan shi guda biyu. Ta ce fa'ataituhu bi kharqatin, sai na zo mishi da ainihin ƙyalle. Shi ne kana ce kharqa ko khirqa, ƙyalle. Falam yuridha, sai bai nihe shi ba, bai nihin ya aiki da shi ba. Shi ne sai ce faja'ala, ta ce faja'ala yanqudul ma'a bi yadayhi, sai Annabi ya kama sharce ruwa da hannayen shi. Ya kama sharce ruwa da hannayen shi, maimakon ya sami sarfiyeti ko, sai ya sa hannayen shi yana sharce ruwa. To wannan hadisi kun gan shi, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, al-Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisi. To kun ga ita ta siffanta mana wanka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Na farko sai an karkata an wanke hannaye, sannan kawai sai a yi kurkura baki, sai a wanke farji da hannun hagu. In aka wanke farji, hannun nan da ya yi wannan wankin sai a sa shi ƙasa a goge shi, ko a goga shi ga bango. Kamar da na yi bayani na ce in kuma babu ruwa, in kuma ba wuri ne inda yake da karo, shikenan ana iya sa sabuni sai a wanke hannun. To sannan kuma sai ya yi alwala, alwala dai ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, sannan ya wanke huska, Sannan ya wanke hannaye. Kun ga duk wannan alwala ce. Sannan ya zubo ruwa bisa kanshi, sannan ya wanke sashi dukkanin jikin shi. A nan kun ga bai bambanta ba sashen dama da sashen hagu, domin duk guda ne. Idan mutum ya zo alwala, idan mutum ya zo wanka, idan ya zo wanke jiki, idan ya dukka zuba mu jikin shi ruwa, wankan ya yi. Ko da bai rarraba ba. Rarraba taqdimul yumna alal yusra, gabatar da dama akan hagukin, wannan mustahabbi ne, ba wajibi ne ba. Mustahabbi ne, ba wajibi ne ba. In ka karanta ko a littafin fiqh duk zaka ga wannan ba wajibi ba ne. Saboda ka kawai ya ga cewa a'a, wani ya zo wanka ya wanke duka jikin shi gaba ɗaya, bai rarrabe ba, bai bambanta tsakanin dama da hagun ba, ka tai kana sharhi kana cewa wankan bai yi ba. Wankan yayi, kuma naka bai hi shi ba. Illa iyaka akwai siffofi da ke wanka ke da ita. Akwai siffa ta ijza, wannan ya isa, in kai haka ya wadatar. Akwai kuma siffa ta kamala, in ka bi aikin daki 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 har ƙarshe, to ka yi siffa ta kamala. To kun ga idan mutum ya wannan wankin, ya wanke jikin shi, to zai gusa daga nan inda ya wannan wankin, sai dan za ku kaɗan na sai ya wanke ƙahon shi, saboda nan inda ya wankin nan ne ya wanke najasai, nan ne ya wanke janabai. Saboda haka yanzu ina so ya tsaftace ƙahon shi, sai ya gusa daga wannan wurin. In ya gusa daga wannan wurin, shikenan, sai ya wanke ƙahon shi. To kaga a nan sai ta ce ta zo mishi da kyalle. A wata ruwaya ce ta sun ba ta tuhu bil mindil, da kyalle ta zo mishi, mindil, sarbeti wanda zai iya shahe jiki da shi. Ashe idan aka wankan janaba ba a so a sa sarbeti a shahe ruwa, ko zane ko mayahi. A'a, ruwa ake, hannu ake sa ana sharta ruwa da su. Me hikimar yin haka? Shine in akwai inda bai samu ruwa ba, idan ka sa hannu ka yi, sai ko ina ya samu ruwa. Amma idan ka sa sarbeti ka ɗauke ruwan daga wurin, wannan wurin inda bai samu ruwan ba, ba zai same shi ba hayo. Ina ba ta an gane. Kenan in za ka yi wankanka na dauɗa, ka yi wankanka na sabuni, ka sa sarbeti ka goge, wannan babu matsala. Amma wanka na janaba ba a sa mishi sarbeti, hannuwa ake sa a sharce ruwa da su. Ina fata an gane. To wannan kenan. To wani hadisi kun ga ya so ya yi kama da wanda ya gabace shi, hadisin farko ya so ya yi kama da shi, tunda dukan siffofin ya ba da, sai wasu 'yan ɓangarori daban-daban wanda ya tsallaka, kamar yadda wancan hadisin ya zo da shi. Ina fata an gane. Kuma hadisin dukkaninsu an same su ne daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda wannan karantarwa ce practicaman aka yi ta, ita ta gani tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya yi. Kuma ba wanda ya isa ya ce ya ga Annabi ya yi wanka kamar kaza sai iyalin shi. Ko ba haka ba ne? In ko za a karantar, sai dai a ce Annabi ya karantar da mu kaza, ya ce mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza in mun zo wanka. Ko ba haka ba? Amma idan za a ce an ga yayi, to sai iyalin shi, domin su ne ya shiga da su ban ɗaki ya yi wanka gaban su suka gani, ya karantar da su yadda ake yi. Su kuma ne suka hito yanzu kuma suka karantar da duniya irin yadda ake, irin yadda ya yi wankan. Kun ga Allah subhanahu wata'ala ishara kaɗai ya yi ta wanka, amma bai koya yadda za a yi wankan ba. Ko ba haka ba? Ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance kuna da janaba, ya ce to sai ku yi tsarki. Ya za ku yi tsarkin? Ha? Kaga dole ne sai an koma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya. Ko ba haka ba? Ba wanda ya san wannan magana. Umarni kaɗai Allah ya ba da, wa in kuntum junuban, in kun kasance masu janaba, fatahharu, ku je ku yi tsarki. Ya za mu yi tsarkin tunda an ce akwai wani tsarki na masu janaba? Ya ne za mu yi shi? Ya za mu yi shi? Shi Qur'ani bai ga mu ya za mu yi shi ba. Saboda haka inda za ka yi wankan janaba, dole sai ka koma inda Annabi ya koya. In ko ba haka ba, sai dai ka je gwalgwalon ka tashi ka tafi ka, dan baka san abin da za ka yi ba, dan Qur'anin bai ce ga yanda za a yi ba. Zan iya yin shi da sabuni? Ba zan iya da sabuni ba. Sai na rarrabe na siffanta alwala, ba sai na siffanta alwala ba. A In na wanke kaina da ƙahuwa na biya? A'a, in na wanke gabana na wanke inda ƙazamta ta fito na biya? Ai Allah cewa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance masu janaba ku tsarkake. To ya za mu yi tsarkaken? Dole sai an koma wurin wanda aka aiko da Qur'anin. Shi yasa aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba karamar hikima ke ciki ba. Ko gobe ka ji mutum na cewa wai an tattaro littattafai, wai an zo kaza kaza kaza, wato ba abin da yake so, so yake rushe muku addinin musulunci. Addinin yake so ya rushe muku. Ko gobe ka je wani na magana yana taba littattafai, to so ne yake rushe muku addini. Mutane su gane hikimar aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba dan aiken manzon Allah ba, Qur'anin ma za mu rikice ne. Ko ba haka ba ne? Kai ka kawo ta ka fahimta, ni in kawo ta, wancan ma ce to ni duk ban fahimce ku haka, ban fahimci haka ba. Kuma wani ya ce shi su kowa sai to duk fahimta ku mai ita ba haka take ba. To ina za mu samu daidai? Amma da an zo aka tsaya inda annabi ya karantar, shi kenan kowa sai ya huta, ba mai wani ra'ayi bayan wannan. Ko ba haka ba? Babu mai wani tunani, babu mai wani ra'ayi idan aka ce ga abin da annabi ya yi. Dama shi aka aiko ma, shi ya karantar, kuma ga yanda ya yi, ba shi kenan ba. Inda babu aiken shi, rigima ya kaɗan ce, rigima ba ya kaɗan ba ce. Shi ya samu muna ƙalubalantar duk wanda ka je ya ce maka bai da hadisi ba. In unguwarsu kake, zara ido kaga yanda yake rayuwar shi. Wallahi summa tallahi ƙarƙashin hadisi yake yin ta. Bai dan bai isa yi ta ba ƙarƙashin Qur'ani shi kadai. Kaga dai ana mushi mutuwa, ana mai haihuwa, yana aurarwa, ana auren mushi, ko ba haka ba ne? Yana aure da ɗiyan shi, zara ido kaga yanda ake gidan shi. Sai ya karanta muka ayar da ta ce wannan abun haka nan aka ce a yi shi. A armewa gaba ɗaya, a armewa gaba ɗaya, banda macen nan da sadaki, babu wani abin da aka ce ina arme ina ne yake, babu shi. Duk abin da zai kawo babu. A suna kuma banda ka sai masu na an wa mun ɗana sa mai sunan wani, babu wani abu na suna cikin Ƙur'ani. An haihuwa mun ɗana sa mai suna wani, banda babu wani abu cikin Ƙur'ani banda shi. Babu butun sati cikin Ƙur'ani, babu butun dabbar yanka cikin Ƙur'ani, balle har wasu su taru ko gidanka ana fatiya, duk wannan babu su. To sai ka ga yadda Ƙur'ani ya ce a yi suna, sai ka karantar da mutane, kuma sai muka kana yin haka nan. In an mutu gidanka kuma, ɗayan biyu, ko ka kwaikwayi hankaka da ya je ya tona ƙasa ya turbuɗe ɗan uwa ne kamar yadda ya gwada ma ɗan Annabi Adamu, ko kuma ka zo ka aje abinka gida Allah ya rihe shi. Eh, wannan haka nan ne. Amma cikin Ƙur'ani ne babu wani wurin da zaka ce ga yadda Allah ya ce a rihe mata ce, babu. Ko dai ka kwaikwayi hankaka, fa ba hasa Allahu ghuraban liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ko shi ma kuma hankaka haka ne, ya tona ƙasa, ya tona ƙasa, ya turkura, ya kawo ɗan uwan shi ya sa ya mai da ƙasa. Kai ma haka muke so ka kai, kuma kakka je makabartan mu, wanda makabarta ita tamu ce. Kai sai ka nemi irin wannan wadda ke akwai cikin Qur'ani, mu ga yadda take. Haka babu ta. In zan iya rihe shi gida, zan rihe shi bisa titi, zan iya kaza, za mu taru wuri kaza mu rihe, duk ɗaya ne, tunda dai an ambata sunan makabir. To amma ya za a rihewa? Ƙur'ani bai ce ba. Tsaye za a tadawa, sadda da kai za a tadawa, gaba gabas za a maidawa, gaba yamma, gaba arewa, gaba gusum, ya za a yi mai da ƙasa ake kamar an rihe jaki? Wannan sa itatuwan da ake daidai namu ne, ƙarƙashin sunna ne. An sa itace aka sa ganye, wannan namu ne, na sunna ne. Kai sai dai ka nemi naka cikin Ƙur'ani. Wannan duka namu ne, duk wannan namu ne. Kuma ƙalubalanta muke, sai dai mutum ya gaya mu ya aka ce a rihe matacce cikin Ƙur'ani. Amma mutane suna bugar da jahilai, wai sai a ce wai kawai annabi Allah ya saukar da Qur'ani, ya aiko da manzon Allah, a je a rikita to littattafai, a yi ta shirman banza, kaza da kaza da kaza. Wai akwai wanda ke ce mu littattafan nan na addini fa, wai yanda kaga mahaukaci na share tsumma cikin gari haka suke wannan littattafan.
Kuma wai har mutane suna ganin wai malami ne, wai nan malinta ce aiki. Kai jama'a, inda ana gamuwa wuri guda da an gane cewa wasu suna ne gare su amma ba su san me ake ce ma addini ba. Tambaya za kan mutum ya baka amsa. Babu. To wannan shine, to kun ga wannan shine ake ce ma addinin. Su matan annabi ne, kai ka san annabi ya zamana da iyali. Kai ka sani ya zamana da iyali, ya yi mu'amala, ya yi zamantakewa. Saboda haka yanzu menene zai bambanta mu? Yaya annabi ya yi nashi, su wa'annan iyalin nashi yaya ya zamana da su? Shi ne kawai. Su ya zamana da su, su suka koya mana yadda za mu bauta mu Allah, yadda za mu yi ibadanmu. Shi yasa muke yin ibadanmu cikin kwanciyar hankali, ba mu da ruɗani. Shi yasa masu wannan aƙida su kansu sun yi kowa raba kai, sun yi kowa rabuwa, don kowa na da ra'ayin irin nashi. Kuma bai kamata ba a ce a rayuwa a ce kai kana da malami. Bisa ka'ida ta musulunci, duk mutumin da ya ce baya da wani littafi sai Ƙur'ani, bai kamata a ce yana da malami ba. A bai kamata ba. Ah, to in ka ce kana da malami, to malamin kamar a ce sai an samu yana da malami. To shi ma malamin shi ko sai an samu yana da malami. To shi ma malamin sai an samu yana da malami, to sai an tike ina kenan yanzu? Sai an je ina kenan? A to meye littafin shi kuma? Shi ko littafin mene ne shi? Ah, ba malamai ne ba. Kuma sukan yi ta suka Buhari da Muslim, suna zagin su akan cewa tun da babu cikin su babu wanda ya isa ya gwado inda Buhari ya ce ni na ce annabi ya ce. Babu, muna kalubalanta, babu wani wanda ya isa ya ce Buhari ya ce annabi ya ce. Amma in suna so su soki kayan annabi sai su soki Buhari. Buhari bai taba cewa annabi ya ce ba, bai taba cewa ba. Silsila ce, ya ce haddasa ni wane, an wane, an wane, an wane, har ya kai ga sahabi, daga sahabin sai ce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bai taba cewa ni na ce annabi ya ce ba, balle a ce Buhari ya mu annabi ƙarya. In kana so ka ƙaryata Buhari sai ka bi sanda ya bi. Ya ce malam wane ya karantar da shi, shi ma malam wane, malam wane ya karantar da shi, shi ma malam wane, malam wane ya karantar da shi. Idan kana so ka ce Buhari makaryaci ne sai ka bi waɗannan mutanen an ce babu su. Ko ba haka ba ne? To shi yasa ko gobe in ka ga mutum na son ya soke maka waɗannan littattafai, to sai ya muka raba makaho da majayi. Sai an zo wani wuri an yi tsaye cix a rasa inda za a. Ku diba ku gani al'umma, yanzu nan salloli muke yi, azumi muka yi muka kare, zuwa ake a yi idi. Idan aka zo sallah babba zuwa ake a yi idi. Idodin nan suna cikin Ƙur'ani ne? Idan aka ce kwata-kwata babu maganar littafi, babu maganar sallar idi ko ƙwara ɗaya. Ko ƙwara ɗaya babu, don Ƙur'ani bai zo da su ba. Kuma shi sai ka gan shi na sallah ya ɗumki ya kuma ya hito kuma. Wannan al'amari ka rasa gane shi. To kai ina za ka? A Ƙur'anin ina ne aka ce aje a yi sallar idin to? Akwai? To wannan ita ce sunna. Wanda duk ya riƙe ta ba zai ɓata ba. Inda manzon Allah ya koya mana ibada mu bi wannan ibada. Za ka tada wani hadisi ya zo cike, wani hadisi ya zo da giɓin wani ɓangare, wani hadisi ya zo da complement ɗin wani ɓangare. Shi kenan kuma ka tara addinin mu muna yin shi tsaf tsaftatacce, ba mu da matsala. To hadisi na 32 shine an Abdullahi bin Umara anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qal, an karɓo hadisin daga Abdullahi dan Umar, lalle Umar dan Khattabi Allah ya ƙara masa da ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, a yarqudu ahaduna wa huwa junubun? Shin yanzu ɗayanmu yana iya kwantawa ya yi barci yana da janaba, alhalin yana da janaba? Ku ji fa, mutum ya yi janaba har sai an yi tambaya tukun, wai janaba ana iya kwanta da ita ba a yi wanka ba? Ƙala sai ya ce na'am. Annabi ya ce i iza tawadda ahadukum, Idan ɗayan ku yayi alwala, falyarqud, to ya je ya kwanta, yana da janaba. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, al-Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi. Saboda mi? Ita janaba wato abu ne babba ƙwarai, ba ɗan ƙarami ba. Ana da iskali, ana da matsala a ta tunani akan cewa shin idan mutum ya janaba zai yana da damar ya kwanta ya yi barci ba tare da ya yi wanka ba, ko sai ya yi wanka ya kwanta ya yi barci? Umar ɗan Khattabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce, shin ya Rasulallah, wannan mutum ɗaya daga cikin mu zai iya kwantawa barci yana da janaba? Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda janaba wato kare ne babba, hadasi ne babba, to ba a son kuma a yi kwana da hadasi babba ba a yi wanka ba. Amma addinin Musulunci abu ne mai sauƙi, sai aka sassabta mana, sai aka ce to yanzu bari a karya ƙarfin hadasin babba. Me karya ƙarfin shi? Alwallah. Alwallah ba ta sallah, amma kare ƙarfin, wato rage ƙarfin hadasin ne take yi. Janaba hadasi ne babba, ba a san ana da ita aje a kwanta a yi barci. Amma idan baka da nufin ka yi wanka sai da asuba, to sai aka ce sai ka yi alwala. Ba wai yana nufin alwallar da za ka iya sallah da ita ba, a'a, rage ƙarfin hadasin ne ta yi, ta rage ƙarfin hadasin, sai ka je sai ka kwanta, sai ka yi, idan ka yi alwala sai ka je ka kwanta, sai ka yi barcinka. Kana da wannan janabai, in ka tashi da asuba sai ka yi sallah. Ina fata an gane. To wannan hadisi abin da za mu ɗauka na darasi a cikin shi shine jawazu naumul junub, wato halaccin wankan barcin mai janaba iza tawadda, idan ya samu ya alwala. Kenan idan mutum ya janaba ko ta maholki ko ta kusanta iyali, to in yana son ya yi kwana ba zai yi wanka sai da asuba, to sai ya alwala. Alwala da irin waga ta sallah, sai ya je kwanta ya barcin shi. Shine sai malam yake cewa abu na biyu da za mu ɗauka na darasi shine annal kamal Allah ya namal junubu, kada mai janaba ya yi barci hata ya tasila sai ya yi wanka. Shine abin da aka hiso kenan, mai janaba kada ya yi barci sai ya yi wanka. Saboda mi? Ya ce li anna liktifa bil wudu rukhsa, saboda wato takaitawa da aka yi ga a yi alwala rangwame ne aka ba da. In so samu ne a yi wankan sana a kwanta, idan wankan bai samu ba to sai a alwala sai a kwanta. Wannan rangwame ne shari'a ta ba mu. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu mashru'iyyatul wudu qabla an-nawm lil junub, shar'ancin yin alwala kamun a yi barci ga mai janaba, iz lam yaktasil, lokacin da bai samu yayi wanka ba. Sannan abin da za mu ɗauka na darasi a wannan hadisi na gaba, karahatun naumul junubu bila gusulin wala wudu, wato makaruhi ne mai janaba ya je ya kwanta barci ba tare da wanka ba, ba tare da alwala ba. Ba a san haka nan. Shi yasa kuma na daga ciki, wato idan mutum ya kwanta da janaba, barazana tana iya cin shi ta abin da ya shahi sihiri ko aljani da sauransu. Wannan yana iya cin shi idan yana mutum na kwana da janaba, kamar ya kwanta ba ya da cikakkar kariya. Tunda bai da cikakkar kariya, sihiri na iya faɗa shi, ko kuma a aljani na iya faɗa shi. Ina fata an gane. Amma addini mai sauƙi ne, maimakon a ce dole sai ya yi wankan, to sai ya yi alwala sai ya kwanta barci, ya samu kariya daga abukacin waccan matsalai. Shikenan sai ya je ya alwala sai ya kwanta ya barcin shi, ya yi addu'o'in shi ya kwanta ya barcin shi. In ya tashi da asuba sai ya yi wankan shi, shikenan. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin rangwame da shari'ar Musulunci ta ba mu. Kuma makaruhi ne kawai ka zo ka kwanta da iyalinka kawai shikenan daga nan ka burkice ka kama kwana Sai kuma da asuba. A'a, in dai zaka kwanta ka yi barci ba tare da kayi wanka ba, to ka tabbatar da kayi alwala. Ina fata an gane. Kuma ba da yawa daga cikin mu ba san wannan ba. Da yawa daga cikin mu ba su san wannan ba, cewa ba a wanka da janaba, ba a kwana da janaba. Idan aka kwanta da janaba, in za a kwanta da janaba, to alfarmar da ke akwai ko rangwamen da ke akwai, alwala ce mutum zai yi. Alwala kuma ba tana nufin ya samu tsarkin ba, a'a, ba tana nufin kuma zai iya sallah da ita ba, a'a, tana nufin ya samu wato sassabci a shar'ance, kuma wannan hadasin da ya zama babban hadasi ya samu an karya mai laggo da yin alwalar da aka yi. Kenan hadasin ya zama ƙaramin hadasi ba babban hadasi ba. Ina fata an gane. To wannan shine. Saboda haka ina gani kuma lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda na karanta zama daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Fitintunu da dukkanin matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.